Na Litinin, daren da muke karanta tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa. Muna addu'a aikin da ya yi wa musulunci Allah ya sanya masa a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Sauran magabata da suka yi aiki don ci gaban musulunci, Allah ya kai rahama kaburburansu. Mu'assisin wannan ƙungiya Fadilatu Sheikh Ismailu ibn Idris ibn Zakariya, Allah ya kai rahama kabarinsa, ya sanya masa ayyukansa a mizanin lada da sauran dukkan waɗanda suka yi wa musulunci aiki. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya masa taimako da kariya, ya taimaki dukkan mataimakansa masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari. Allah taimake mu gaba ɗaya. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. To yau muna 15 ga watan Almuharram 1443, daidai da 24 da uku, daidai da 23 ga watan 8 2021, kamar yadda ake kaddar haihuwar Nabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a cikin Suratul Rahman. Makon da ya gabata mun fara surar kuma mun yi dogon bayani a wurin wa'aqimul wazna bil qisti wa la tukhsirul mizan. Allah ya karɓa mana, Allah ya fahimtar da mu abin da muka faɗa, ya ba mu ikon aiki. Tsai da mizani abu ne mai wahalar gaske, shi yasa aka aiko annabi musamman don a tsaye da ma'auni. Ashe ma'aunin yana nan da yawa, kamar yadda malam ya ba mu a tafsir cewa dukkan rayuwa, ma'aunin dukkan rayuwa. Kar in an ce wailul lil mutaffifin ka ce ina arkomi, ka tsaya a nan. A'a, da arkomin da manyansa na sama da abokansa da na ƙasa duk sun shiga. Haka ne ko ba haka ba ne? Domin ƙur'ani idan ya faɗi abu, to duk abin da ya yi kama da shi, shi ma ya shiga. Shi ne dalilin da malam ya ce wannan ya shiga ko'ina. Yanzu masu tauye litar mai wurin sayarwa, ka ce ba su shiga ba? Masu aunawa da inji kir su rage, ba su shiga ba? Mai zuba abu a jarka ya ƙi cika jarkar da don tsabar dole dai mutum wai sai ya yi wa Allah laifi, sai ya cuci ‘yan uwa. Garwar ruwa sai a kifa ta a dinga dukan ƙasan sai ta taso, don dai a ce kan ruwan yayi yawa. Ko ba a yi? To mai sai da gyaɗa a gwangwani? Mai sai da gyaɗa a gwangwani a da sai ka ga an ka juya gwangwanin sai ga duk an buga shi ciki, wai kar ya ɗebi gyaɗa da yawa. To wannan zai tsira? Kai ta yi sai ka shiga ko'ina. Yanzu masu kashin dankali babba a sama, ƙanana a ƙasa, aka zo kwandon tumatur, aka zo dankalin turawa a kwando, shi ma a ce duk a ɗebo ƙanana a sa a ƙasa, manya-manyan a sama. Ce ai duk haka yake mai gida, duk haka yake, ƙarya kawai. Allah ya sauke. To ba nan kawai ba, to mai haɗa mummuna da kyakkyawa fa, shi ba magudi ba ne? Sai a haɗa man gyaɗa da man agushi da man guna.
Yana da kyau? To shi wanda zai saya din an ce masa gaurayawa aka yi? A to kuma don me zaka ce yana da kyau? A ai dole in ka gauraya sai ka rubuta a jiki ka ce wannan gaure ne da kaza da kaza.
Kar ka ce man gyaɗa.
Kar ka ce man gyaɗa ne. A to in dai ba za ka faɗa ba, ai shine abin da ba a so din. Masu sa shinkafa kilogram 50 sai sa 30, 40 da wani abu. Shi wannan ba tauye mudu ba ne? Babba ne ai. To me sayo ƙasa kuma ya gauraya da taki fa? Ya ɗebo ƙasa daga an ce wai daga ina ke ɗebo ta? An sha kama mutane a garin nan an musu tara. Sai a ce wai ko taron naira 100,000 ko ɗaurin shekara ɗaya, wa zai yadda? An kakkama wasu sau da yawa ma, a kama shi bana a kama shi baɗi, amma ba za a daina ba. Wanda fi sabilillahi manomi abin tausayi ya sha wahala ta sassabe da huɗa da shuka, ya zo ya sai taki ya je ya zuba masara sati biyu ya ganta kaman da. Ya za ka yi da shi wannan? Lokacin shuka ya wuce, bari ya sake shuka wata. Wanda ya ga dukkanmu mu ji tsoron Allah. Ko an zo sayan taki ka ce to na hada da ƙasa. Ah? To ba za ka faɗa ba? In ka gauraya man gyaɗa da man guna, ka ce to fa na gauraya da kaza da kaza, saboda ka saya da halinsa. Idan ka sa kilo 40 sai ka ce to kilo 40 ne fa ba 50 ba, kar ka ga 40 a rubuce, ƙarya nake yi. Ka faɗa wa mai saya. Ba ita ce gaskiya ba jama'a? Allah ya sawaƙe. Wai mutum dole sai ya shiga wuta saboda kuɗi. Wuta bal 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 bal. Allah ya yafe mana kamar yadda ka faɗa. To, ci gaba Alaramma.
خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce khalaqal insana, Allah ya halicci ɗan Adam, Adama, annabi Adam ya halicce shi min salsalin, daga bushasshiyar laka. Salsala ƙara irin ta ƙararrawa shine salsala, salsalatul jarsi. Ata asma'u salsalatul jarsi, ina jin ƙarar ƙararrawa. To daga salsalin kalfan khar, kaman kasko, kasko ko tukunya ta ƙasa, in an gina ta akan ƙona ta, ta bushe sosai. Idan ka ƙwanƙwasa sai a ce ta yi kyau, in an ji ƙarar sosai, musamman mata. To shine ya ce lakar da muka halarci annabi Adam da ita busasshiya ce tangaran, kar ma kai tsammanin akwai alamar rayuwa a jikinta. Inda wani danshi-danshi ka ce ai watakila za ta iya zama wani abu. Shekara 40 ba rai, a bushe tangarau.
Sannan ya hura masa rai. Da ya gama hura masa rai, ya ce to gaba ɗaya mala'iku su yi sujjada ga annabi Adam. Fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un. Mala'iku gaba ɗaya suka yi sujjada. Kulluhum ai ya isa. To ajma'una fa takidi. Illa Iblisa. Iblis ya ce a shi ba zai yi wannan aikin ba. Ya za a halitta shi da wuta, a halicci wani da ƙasa? Ai wuta ta fi ƙasa. To har abin da ya faru ya faru, aka tsine masa albarka. Shikenan. Ay yusma'u lahu salsalatan, ay sautun idza nuqira. Ana jin ƙara idan aka ƙwanƙwasa, idza nuqira, idan aka ƙwanƙwasa. Sai da ta bushe tangaran, ka hura masa rai. Kalfakhar, kaman kasko ko tukunya ta ƙasa. Idan nuqira, aka ƙwanƙwasa. Da me ne naku? Nufira? A me kawo nufira wurin? Aka gudu. Wa huwa ma dubikha min at-tin. Idan baka san fakhar ba, shine abin da aka gasa na yumbu. Wa khalaqal janna. Allah ya halicci aljani, abal jinni, uban aljani ko Iblis, shine Iblis, min marijin min nar, daga harshen wuta wanda babu hayaki a cikinsa. Marij, harshen wuta. Ai huwa lahabuha al-khalisu min ad-dukhan, harshen wuta wanda yake tacacce, babu hayaki a jiki. Daga naka halicci Iblis. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. To da waɗanne ni'imomin Ubangijinku ne kuke ƙaryatawa? Da baiwar da Allah ya yi ta halittar annabi Adam daga wannan yumɓu, ko kuwa daga halittar aljani Iblis daga harshen wuta, wanne kuke ƙaryatawa? Rabbul mashriqaini.
رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Rabbul mashriqaini, Ubangijin mafita biyu na rana, mashriqu shita'i wa mashriqu saifi, da mafitar hunturu da na bazara. Wa rabbul maghribain, kuma ubangijin mafaɗar rana biyu. Yadda mafita biyu take, haka mafaɗa biyu take. Kowace mafita ɗaya in ta fito za ta faɗa ɗaya mafitar ta ɗaya, ɗaya mafaɗar ta ɗaya. Idan ta fito daga mafita ta biyu, za ta faɗa a mafaɗar ta biyu. Wannan wuri malamai sun tattauna. Yakan ce fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadirun. Na rantse da ubangijin wuraren fitowa da yawa da wuraren faɗuwa. Wani lokaci ya ce rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Ga mufradi, ga musanna, ga jam'i. Na taɓa yin bayanin nan. A to ba shi kenan ba, ba sai na yi ba yau.
Da suka ji ba.
A to kuma ni ba laifi na bane.
Mu mun jijji.
Yawwa, to kun jijji, Allah saka da alheri.
Akwai wanda ba su ji ba.
Saboda haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya tattauna wannan wurare.
Wani a rediyo. Na'am.
Je a nema, da yardar Allah za a samu. Amma a taƙaice kiris shine ka lura da sigar maganar, abin da ya jawo mashirikai ni a nan, duk abin da Allah ya ambata a suratul Rahman sai ya kawo bibiyu. Ashamsu wal qamaru bi husban, wan najmu wash shajaru yasjudan. Kun gane jama'a? Sannan yana magana ne da halitta biyu, thaqalaini, sanafrughu lakum ayyuha thaqalan, bibbiyu bibbiyu. Ashe ya yi munasaba da a ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribai. Ɗaya daga cikin ƙauli kenan.
Ƙwarai kuwa.
To rabbul mashriqaini, rabbul mashriqi fa, nan kuma iya nuna maka kadaita. Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Ɗai ɗai ne Ubangiji, shi kaɗai za a bautawa. Saboda haka sai ba sai ya ce maka mashariki ba.
Ƙwarai kuwa.
Kun gane ko ku gane ba?
Mun gane.
To haka rabbul mashariki wal magharibi, ku je ku duba dai, zai fi muku alheri. Ina fata an gane.
Na'am.
Don Allah in aka ce a je a duba, don Allah karka kwanta, ya fi maka alheri akan kullum sai an maka tuwo an sa maka a baki, ka ce tauna ce kawai za ka iya da haɗiya. Ko haka ya kamata mutum ya zama? Shi ba ya ɗan yaro ƙarami ba. Wata rana a zo a zube maka garin a tafi a barka. In ka fara ƙwari-ƙwari sai a ce a je a yi maka shuka a barka. In ka fara ƙwari sai a bar maka dajin ka sare. Haka ya kamata. Amma kullum shekara da shekaru a yi maka tuwo, a yi maka miya, bayan an samar maka da abincin ka ce sai an sa maka a baki, an sa a baki ka ce sai an tauna maka, an tauna ka ce sai an haɗiye maka.
Wai.
A to ba za mu shirya ban haka ne. Duk lokacin da aka ce a ce a duba, wallahi da haka ake ƙara ilimi har ya yi zurfi. Ko a jami'o'i, abin da aka sa ka je ka duba da kanka, wallahi ya fi zama a kanka fiye da abin da aka baka ba wahala. Alabashi in ka duba ka ce ni na duba amma ban gane kaza ba, aha, sai a zo kuma a tattauna. Amma kullum ka zo ka baza babbar riga ka ce komai sai an baka, kai ba yaro ƙarami ba. Ni dai ina son tsakani da Allah mu riƙa taɓukawa.
Na'am.
Akwai waɗanda jin kawai za su yi, wani ma ko littafin ba zai riƙe ba ai, amma zai karu da abin da za a faɗa. Amma kai kullum da littafi a hannu. Allah ya sa an ji.
Amin. Rabbul mashriqi wal maghrib.
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. To da waɗanne ni'imomin Ubangijinku ya ku mutum da aljani kuke ƙaryatawa? Ayyu ni'amin, ayyu ni'ami rabbikuma, waɗanne ni'imomin Ubangijinku ne allazi dabbara lakuma, wanda ya tsara muku hada tadbira, irin wannan tsari al'azima mai girma, tukazziban, da wanda kuke karyatawa? Ai abihima abima fi zalika, kuna karyata abin da yake cikin waɗannan abubuwan da aka ambata, min alfawaidi al'azimati, daga fa'idoji masu girma, allati la tuhsa, waɗanda ba a iya ƙididdige su, ka i'tidalil jawi ko alhawa'i, kaman yadda daidaituwar yanayi yake. I'tidalil hawa'i, ka ji ka tsaf, ba tsananin zafi, ba tsananin sanyi, ba iska mai cutarwa. I'tidalil jawi kenan.
Wa ikhtilafil fusuli, da kuma sabanin fusulus sana. Fusulus sana arba'a: as-sayf wal shita'u wal kharif wal rabi'. Wa huduthi ma yunasibu kulli faslin, ma yunasibu kulli faslin, da kuma wato faruwar abin da yake munasaba da kowanne fasali. Kowanne fasalin ka duba da Allah ya yi muke yi mana damana, sai ka ga a cikinta ne muke samun nau'o'i da yawa na abinci. Allah ya mana fasali na rani, wanda shi ma a ranin akwai abin da shi kuma sai a rani yake yi, ya dace da rani shi kuma. Ko ba ku gane ba? ‘Ya'yan itatuwa da yawa da rani suke yi, jama'a.
Haka ne.
Su ba abinci ba ne? Abinci ne. Ya yi mana fasali na kharif, wanda shi kuma ya dace da yanayin ga duk abin da kuke buƙata. Haka rabi'a. In gane jama'a?
Na'am.
Fihi au bi ghairi zalika, a ya ce maka ma yunasibu kulla faslin fihi, da shi kuke karyatawa, ai bi ghairi zalika, ko da wani wannan.
مرج البحرين يلتقيان.
Na'am.
بينهما برزخ لا يبغيان.
Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Marajal bahraini, Allah ya gauraya teku biyu, al'azb wal milh, ruwan daɗi da ruwan gishiri, yaltaqiyan, suna haɗuwa da juna, fi ra'ayil aini, a ganin ido, amma idonka ne zai ga haka. Bainahuma barzakhun, amma tsakaninsu akwai shamaki, hajizun min qudratihi ta'ala, wani shamaki ne na ikon Allah, la yabghiyan, ba sa ƙetare iyakar juna. Idonka zai ga wannan. Akwai tekuna da yawa a duniya, ina so ku je ku nemo nan ma.
Na'am.
Waɗanne teku ne haka ya same su, ga ruwan daɗi ga ruwan zartsi, a ganin ido sun haɗu, amma wata ƙudura ta Allah ta raba tsakanin, ba sa zaluntar juna. Ka je ka duba dai tukunna sosai, bayan na Numan ɗin akwai na wani garin a duniya, suna nan da yawa. Wasu daga cikin waɗanda ba musulmi ba sun yi bincike suka gano haka, suna so su ci kasuwa da shi. Ai sun gano wani ilimi ma ba za ka zaka a ce malaman musulmi suka ce ai wannan abin da kuka gano fiye da shekara 1000 ƙur'ani ya faɗa.
Allah.
Sai suka yi turus.
Dole su.
Mu'ujiza ta alƙur'ani. Wa zai fahimci cewa ƙur'ani ma ya faɗi wannan in ba musulmin da ya karanta ko aka karanta masa ba?
Babu.
Kamar inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman kaza kaza kaza, ta bin nan tadawwurul aljanin, nutfa, alaqa, mudgha, har wa khalaqna al-mudghata idama wa kasawna al-idama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin. Qur'ani ya faɗa, hadisi ya yi ƙarin bayani. Wani kace ai kun gano yanda ɗan tayi yake a cikin mahaifiya. Ce shekara fiye da 1000 Qur'ani ya gama da wannan. Kamar tamfirin ne wannan da ake dangwalawa ɗin nan. Wani ya gano abin a Ingila, Birtaniya, ya zo yana so ya ci kasuwa. Sai ka ce ai Qur'ani ya gama da wannan, ka je ka karanta bala qadirina ala an nusawwiya banana. Malamai suka ce me yasa ya ambaci banana? Banana kan yatsan.
Ai hikima malamai suka a cikin Ruhul Ma'ani, tafsir Ruhul Ma'ani, ya ce ai wannan yatsan duk duniya kowa da nasa, kowa da zanen kan yatsansa.
Na'am. Allah.
Sai ba daɗe fa da gano a Ingila fa, fiye da shekara 1000 ƙur'ani ya faɗa cewa in ka dangwala yatsa ko ku ‘yan biyu ne, to na kowa daban-daban, ɗa da uba na kowa daban-daban, bare mata da miji da kowa ya zo daga wani gidan. Haka ne ko ba haka ba ne jama'a?
Haka ne.
Saboda haka irin waɗannan a cikin Alƙur'ani suna sa waɗanda ba su yadda da ƙur'ani ba su yadda da shi, don su wanda za su yi bincike, bincike da ilimi ya sa su yi imani, to irin wannan sai ba ta gani, don su ba sa bari ilimi da ilimi suka gano. Allah yawaita mana irinsu.
Amin.
Ai la yabghi wahidun minhuma ala al-akhir fa yakhtalita bihi, ba wanda zai cuci dan uwansa ya ƙetare masa iyaka bare ya je ya gauraya da shi. Amma a ganin idonka sun kasu kashi biyu, guda ɗaya ne a ganin idonka, amma bainahuma barzakhun la yabghiyan.
Barzakhun la yabghi.
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da waɗanne ni'imomin Ubangijinku ne ya ku sakalani tukazzibani su kuke karyatawa? Abi hajaril ma'i almilhi fil bihari wa ghairiha, da waɗannan wato kariya da ya sa ta ƙudurarsa tsakanin ruwan daɗi da na gishiri a teku, wa ghairiha da kuma waninsa, fatahfazukum min ko liyahfizakum litahfizakum min ar-rawa'ih al-kariha.
Li. Litahdi.
Kaga nan ma akwai wani ilimi.
Na'am.
Ashe akwai wani aiki da teku yake yi a duniya.
Na'am.
Idan ka je teku, wa ya taɓa zuwa tekun Lagos da yake yafi Atlas, Baharul Atlasi? Idan ka je wurin sai ka ji wani irin ƙanshi, ko ba ku sani ba? Bayan kallon ruwan da za ka yi ba iyaka, iyakar ganinka ba gaba, sai ka ji wani ƙanshi ya mamaye ka. To akwai aikin da yake yi shi ma. Ai baka ce haka kawai Allah ya sanya duniyan nan kashi 3/4 duk ruwa ne. Akwai hikima. Da a ce tekun nan duk babu su za a halaka. Duk ka ce ina ma ba teku, ina ma duk na haka gidaje ne, to da an halaka kuma ina ruwan Allah. Shi yasa Ƙur'ani yake ta faɗa maka maganan jirgin ruwa, don Allah ya san ruwa yana da yawa a duniyar.
Gaskiya.
Ya kare ka daga wata mummunan wari allati tuntiju minar rutubat, wanda yake faruwa daga abubuwa ɗanyu, wal aqdar, warin da yake fitowa daga ƙazanta ƙazanta. Allah ya sanya teku ya muku maganin wannan wari.
Na'am.
Walaula zalika almilhu, ba dan wannan gishirin ba, fil bihari a cikin teku, wa ghairiha da waninsa, la fasadallakum hawa'ud dunya, la fasada lakum hawa'u ad-dunya, da iskar duniya ta ɓaci, ta gurɓace.
ذلك فسد لكم دنيا الذي
Alladhi tunaffisuna bihi, wanda kuke numfashi da shi.
Na'am.
Ashe akwai wani aiki na musamman wanda ake samu daga nan. Jama'a mun gane?
Mun gane.
To mu je.
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Yakhruju bil bina'i lil maf'ul wa bil wal fa'il, ko yakhruju ko yukhraju.
Na'am.
Minhuma اللؤلؤ والمرجان. اللؤلؤ والمرجان Yakhruju minhuma.
Na'am.
Da lu'ulu'i da murjani, lu'ulu'u da murjanu duk abubuwa ne masu daraja wanda ake samu lu'ulu'u a teku da murjanu a teku. Yakhruju minhuma lu'lu'u Wal marjan.
Wal marjan.
Ashe ba kifi kawai kake samuwa a kogi ba. Ko kun san an ce halittun cikin ruwa sun fi na tudu yawa da girma?
Haka ne.
Eh, har da girma.
Da an ce ruwan ma ya fi yawa.
Ruwan bai fi yawa ba ne? A to, ya za a yi musu wuri kwantacce? To, ya ce kharzun ahmar aw sigharul lu'lu'i min ahadihim al-murjan. Idan aka ce murjan, kharzun ahmar, wato wani abu ne kaman dutse amma mai daraja, karimun, hajarun karimun.
Ahmar.
Ahmar, wanda yake ja, au sigarin lu'li, ko kuma lu'ulu'u kanana su ne marjanu. Ina fata an gane a fasarar wato marjan ɗin shine abu biyu.
Na'am.
Wa min ahadihim al marjan, ko ɗaya na farko ko fasara ta biyu, daga nan murjani yake.
Na'am.
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, da waɗanne ni'imomin Ubangijinku ne ya ku sakalani kuke karyatawa? A bi kasratil ni'ami, da yawan ni'imomin kuke karyatawa? Min khalqil manafi'i, wurin halittar abubuwan amfanin ku, fil bahri, a cikin teku, wa taslidukum alaiha, da Allah ya dora ku a kansu. Wani abin aka fidda shi daga ruwa, ba dan kai mutum ne ba da Allah ya karram, laqad karramna bani adam ba, in aka ce ka kusace shi ma ba za ka kusace shi ba. Amma dan adam yayi tarko yadda zai kamo shi, ya raba shi da ruwan, ya sarrafa shi ko ya kashe shi. Yanzu giwa da muke ganin ta akan tudu, in ba don horewar Allah ba ka isa kai kusa da ita?
Na'am.
Da wannan hancin nata kai za ta doke ka ka faɗi, shikenan. Amma ga yaro ƙarami yana taɓa hancin yana wasa da shi. Mun gane jama'a, horewa ce ta Allah. Allah ya ɗora ku a kansu.
Na'am.
Alaiha wa ikhrajil hulig, da kuma fitar da kayan ƙawa al'ajiba masu ban mamaki, an bi ghairi ha, ko da wasunsu ne, tukazzibani, kuke karyatawa ya ku nauyi biyu faqalan. Na'am.
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام.
Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Walahul jawaril munsha'atu, yana da magudana, su ne jiragen ruwa. Almunsha'atu, wanda aka kirkire su, almuhdathat fil bahri, a cikin teku suke, kal a'lam, in ka gano su daga nesa kaman wani tudun duwatsu, irin manyan duwatsun nan. Alam kal jibal azman wa irtifa'an, wurin girma da ɗaukaka sama. Shine idan mutum ya shahara akan abu kaza sai a ce alam ne shi akan abin. Kamar manyan malamai ana ce al'alam, saboda yadda ake hango katon dutse daga nesa, to haka ake kallo babban malami a kowane fanni na ilimi, haka ake kallo shi daga nesa.
Na'am.
Saboda haka al'alam aljibal almurtafa'at. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da waɗanne ni'imomin Ubangijinku ne kuke karyatawa ya ku mutane da aljanu? A bitilkan ni'am, da waɗancan ni'imomin, min khalqi mawadi sufuni, na halittar sinadarin ƙera jirgin. Ka ce ina Allah ya samu Misali jirgin Annabi Nuhu, a ina aka samo masa katakon? Kuna ji? Ko kuma nakan ma na yau na inji ne ko na katako, wa ya gano sinadarin da za a kekkera inji a sada da kaza da kaza in an sa yi tafiya a ruwa? Allah ne. Wal irshad ila akhdhiha, da kuma shiryarwa da Allah ya yi mana na karɓar wannan baiwa, wa kaifiyat tarkibiha, da za a yi a tarkib, assembling kuke cewa ko? Haɗa wannan da wannan da wannan da wannan ya zama kamar mota, ana ta kawo parts, ai assembling ɗinta, ma'ana a haɗa ta ta zama mota, shine tarkib. In an kamo mashin a wargaje, ga kaza daban ga kaza, ko keke ko meye ma, sai a ce ai assembling ɗinsa ko shine a haɗa, to shine tarkib. Wa ikhrajiha fil bahri, da kuma fidda su daga ruwan, ko ba haka ba ne? Eh?
Ya sa mana ɗigo a ƙasa ne da.
Me?
Ijra'iha.
Wa ijra'iha, gaskiya ne, da gudanar da su akan ruwan. Wa zai gudanar da jirgi ya yi tafiya akan ruwa in ba Allah ba? Da waɗannan ne tukazzibani am bi ghairiha, ko da wasunsu. Kullu man alaiha fan.
Kullu man alaiha fan. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram.
To.
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban.
Da ya gama wannan sai ya dawo mana.
Na'am.
Kullu man alaiha fan. Kai dan adam da aljani ku sani waɗannan ni'imomi da aka yi muku tun daga farkon bayani. Ar-Rahman allama al-Qur'an, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan. Daga nan aka fara ni'ima ko? Tun da aka halitta dan adam aka sanar da shi bayani, to tun daga can ake faɗan ni'imomi da aka yi muku. Sai ya ce to ina faɗa muku kar waɗannan ni'imomi su ruɗe ku. Ka ce an zo kenan, ni'imomin babu yankewa. To ku sani kullu man alaiha fan, duk abin da yake kanta ita wa ƙasa. Ya ce ya rinjayar da mai hankali man alaiha, ina ma alaiha wanda shi ya fi yawa ma, abin da ba shi da hankali a duniya shi ya fi yawa. Daga kan ƙwari da dabbobi da tsuntsaye da gine-gine da duwatsu da ƙasa, ba su suka fi mutane yawa ba? To amma sai aka rinjayar da ɗan adam don shi ne mai hankali. Man wanda ba abin da ba, amma ai da wanda da abin da duk fan, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Saboda haka dukkansu masu ƙarewa ne. Fa asalinsa kullum man alaiha faniyun, dan khabar mutada ne. Kullum man alaiha faniyun, wannan tanwini ne, tanwini al-iwad, iwad an al-harf. An cire harafi ne yun din aka yi wasali biyu. Ko ba ku gane ba? Ai halikun. Wa abbara an biman taghliban lil uqala, ya ba da labarin da kullum man don a rinjayar da masu hankali. Kullu shay'in halikun Illa wajha.
illa hu. To.
Kowane abu mai halaka ne sai dai zatin Allah. Wa yabqa Wajhu rabbika, shine sai dai zatin Allah ne zai wanzu.
wajhu rabbi.
Saboda wannan wa yabqa wajhu rabbika ake siffanta siffofin Allah, daga cikinsu akwai albaqa'u.
Albaqa'u rashin ƙarshe. Alƙidamu rashin farko. Alƙidamu wal baqa'u min sifatillah. Shi yasa aka ce duk wanda ya kore wa Allah sifatul qidami ko sifatul baqa to ya yi ridda. Ko kuma wani ya danganta wa kansa sifatul qidami ko sifatul baqa, to nan ma ya ɗauki sifar Allah ya rataya. Wa ya baqa daga albaqa'u. Mun gane jama'a, sifofi biyun nan, rashin farko ƙidamu, rashin ƙarshe baƙa'u. Mun gane? Wa ya baqa wajhu rabbika, zatin Allah ne kawai zai wanzu. Ai zatuhu ta'ala fa huwa wahdahu al-azali, shi kadai ne azali. Azali dama can yana nan, duk abin da ka gani da babu shi. Allah taimaki shugaban malamai, da wuya ya fara wa'azi bai kawo tauhidi ba, kowane irin wa'azi ko a ina ne. Yanzu wanda ya ɗauki sifa ta azaliya ya ce ai nature ce ta yi abin, duk abin da ba Allah ba Allah ne ya yi shi, shikenan. Al'abadi kuma bayan azali abadi, wa ma siwa fa huwa makhluqun, duk abin da ba Allah ba abin halitta ne, halitta shi aka yi. Wa fanin, wannan ma kaman wancan.
Na'am.
Wala yabqa min a'malil ibadi illa ma amila lahu ta'ala. Duk ayyukan bayi duk za a ruguza su sai mutum aikin da yayi saboda Allah. Lahu wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu me haba'an mansura.
فجعلنا هباء منثورا.
Duk aikin da ba a yi don Allah ba, Allah zai tarwatsa shi kaman toka shekaita a sama. Zuljalal, ma'abucin girma. Khabarul mubtada mahdhufun wa taqdiruhu huwa dhul jalali. Shi Allah shine ma'abucin girma, wal azama wal ikram, da kuma girmamawa lil mu'minina da yake yi wa mu'min. Ikram aikata karamu, aikata karamu shine ikram. Waye aikata karamu? Allah. Waye karrama? Mu'minin. Wa qad karramna bani adama
Na'am.
bi an'umihi alaihim, saboda yayi ni'imominsa a gare su. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, da waɗanne ni'imomin Ubangijinku ne kuke ƙaryatawa? A bitilkan ni'am, da waɗancan ni'imomi, min baqa'i ridallahi, wanzuwar yardar Allah, wa fana'il kulli, da ƙarewar komai, an bi ghairiha, ko da wasu waɗannan. Wa fi targhibun shadidun, a wannan akwai kwaɗaitarwa mai tsanani, lil qiyami bi talabi ma fihi ridha rabb. Akwai kwaɗaitarwa mai ƙarfi ka nemi yardar Allah ba yardar wani ba. Jama'a mun gane? Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya?
Eh, gani.
Bismillah.
Nan da ya ce fa bi ayati rabbikuma tukadiban, sai ya ce afa bi tilka ni'am min khalqi mawadi sufun.
Mun karɓe.
Mawadi sufun.
Sinadari.
Oh, sinadari.
Maddatu shay'i sinadari da Hausa.
Okay.
Akwai wani? Don kafin a kera komai akwai sinadari. Injin da mai kasa hada da mai ake hadawa.
Na'am.
Akwai abin nan ma'adanai a Najeriya, columbite.
Na'am.
Columbite an ce har injin jiragen sama sinadari ne na inji na jirgin sama a Najeriya.
Na'am. Ƙwarai kuwa.
To shine.
Madishai shine abin nan sinadarinsa.
Eh?
Madishai.
Maddatu ko mawad.
Ai dama zan tambaye ka mufradinsa ne, sai ka faɗa tun ban tambaya.
Ah, mawad. Ah. Shikenan.
Ba mai tambaya? Ga Alhaji Hamma.
Bismillah, in ta za a yi tambaya a yi magana. Wajen darasi na cikin ya ƙare jama'a.
Ba su tambaya ba.
To mu je.
Akan gado ne. Mace ce ta rasu. Kafin ta rasu, tana da yara ƙanana mata.
Na ma da ana ji.
Ta sai abubuwa.
Gashi.
Akwai yara mata ƙanana da take da su. Tana tanadin kayayyaki wanda in auren su ya tashi, kamar kwanuka da sauran abubuwan su abinci, tana tanadin su. To sai ta rasu. Wani abubuwan da ta tanada zai shiga cikin gado, ko kuma tunda ta riga ta ayyana ta ce na 'ya'yanta mata ne, in sun girma in an tashi auren su ta ba su a matsayin gudunmawar auren.
To da yake za ka samu 'ya'yan akwai manya akwai ƙanana. Kuma adatan ta tanada ne don su gaba ɗaya ko ta tanada ne don ta farko wata za a fara aurarwa?
Wasu biyu ne.
Guda biyu ne mata.
'Ya'yan duk biyu suka ta tanada.
Su ta tanada.
Kuma ta ayyana cewa wannan na waɗannan ne.
Eh, ta faɗa.
Ta faɗa. Kuma babu wani wadda zai iya cewa kenan akwai shaida.
Akwai shaida.
Ah, wannan kayansu ne.
Tunda bai wuce.
Kun gane? Don dama ita ce mai hauzi. Muna ji jama'a? Na kyauta da ta yi. Amma misali wani ya ce idan gashi na yana tanadin kaza kaza, kai ko ya ce ya bayar ma. Na taɓa faɗa a nan da wani ya ce ya ba mu turuf ɗin yashi a wani aiki ne, na manta wani aiki ne. Da daɗewa sosai, na ce to maza maza ya kawo. Allah da ikonsa kafin ya kawo ya mutu.
Allah.
To kaga wannan babu yashi, kayan gado ne. Ba yi hauzi ba. Me hauzi? Riƙewa ne dama. To waye dama mai riƙe musu kayan? Ita ce. Shikenan. Da a ce waje za a kai gun yar uwarta a wani gari ko a wani anguwa, to sai in an ɗauka an kai musu. Amma in dai yana wurinta ta mutu ba ta kai musu ba, to babu kyauta, ya zama kayan gado. Amin.
Na'am. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. اللهم انا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Allah muna roƙonka malam da yake karantar da mu ka ƙara ilimin sa albarka, ka ba mu ikon fahimta da sanya shi cikin ayyuka,